Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 22. Ban bata lokaci ba na so mu zayyane mata duk abin da na sani game da ni tun daga farkon rayuwata har zuwa yau. Ban saya komai ba, ban rufe mata komai ba. Kuka take tana karawa cikin wani irin tausayi da damuwa mai yawa. Nema hawayen nake fitarwa masu zafi, masu ciwo, masu raɗaɗi. Ta matso kusa da ni ta rungume tana sake fashewa da wani kukan mai tsuma rai. Sai na koma ni ke rarrashinta ina bata haƙuri. Daga wannan lokacin amintar mu da Sauda ta riƙe ta koma zumunci, irin wanda shaƙiƙan uwa da uba suke yi. Muka sake ɗinkewa, babu abin da muke iya ɓoye wa juna komai ƙanƙantarsa. Watanni 2 bayan wannan lokacin aka yi bikin Sauda aka kai ta Kaduna. Mijinta ma'aikacin gidan rediyo ne. Lokacin antina da cikin watanni 7 kuma yana matuƙar bata wahala. Na so haƙuri da sabis ɗin har sai bayan ta haihu, ta samu lafiya, amma ta ce ba zai yiwu ba. Dole na tattara na tafi Kaduna. Idan na samu hutu sai na zo. A tunanin Sauda a gidanta zan zauna. Na yi dariya kawai na ce, da hankali na 'yan mata, ni ba mahaukaciya ba ce. Kawai sai na zo na tada miki a gida muna goga kafaɗa? Na ma fi ki tsayi, jiki kawai zaki nuna min. To in an shigowa za a ce wa matar gidan? Ki ba daina wannan shirman dan ba zai yiwu ba. Babu wanda bata haɗa ni da shi ba akan na je gidanta na ƙeƙashe ƙasa na ƙi. A ɗaya daga cikin rukunin gidaje guda huɗu, mallakin mai gidanta da ke Ali Akili Road, suka ce lalle sai na zauna a guda ɗaya. Wata ɗaya bayan bikin mijinta ya samu aiki a Voice of America da ke birnin Washington ɗin America. Suka tattara suka tafi ba tare da ya bata ta kammala bautar ƙasar ba. Daga tafiyar Sauda America abubuwa suka dinga shigowa rayuwata. A wannan shekarar na soma ɗanɗana kuɗan maraici da rashin dangi da gata. A wannan shekarar duk wani sauran farin ciki da nake da shi ya gushe. A wannan shekarar na shiga ha'ula'i da tsananin tashin hankali da baƙin ciki wanda ban san ranar da zan fita daga ciki ba. Hutun farkon zango na je Gombe daga Kaduna. Na samu anti babu lafiya tana gadon asibiti, wai zuciyarta ce ta kumbura, kuma bebin nata ma kwanciyarsa ba a daidai yake ba. Sannan shi ma ba lafiyayye ba ne ko da an yi aiki an ciro mata shi. A wannan tsakanin mun shiga tashin hankali da fargaba. Anti ko numfashi ba ta iyawa da kanta. A wannan lokacin 'yan Maiduguri suka dinga tururuwa zuwa duba jikinta. Babu wanda ya gane ni balle ya fahimci wace ce ni sai Hajja Kaltum, amma abin mamaki ko kallo ban ishe ta ba. Idan kuma tsautsayi ya sa muka haɗa ido da ita, to kallon da ta min yakan sa na ji kamar wuƙa na sa na yanka mata uwa. Ba wai dalilin tafiyar mu ne ya ajalinta ba. Ganin haka sai na tattara na fita daga harkar kowa, na tsame kaina daga cikinsu. Dama asibitin ba sa bari a ga anti, don haka kullum ina ɗaki ni da Hibba. Don ko da wasa bana fatan wani ya haɗu da ita, saboda irin kamar su da Ammi. Da na ga abin ba na ƙara ba ne sai na ɗauke ta na kai ta gidan su Sauda wajen Amal autarsu, wadda za ta yi tsarar Hibban. Hankali na ya kwanta. Ranar Talata da ba za ta taɓa gushewa a raina ba, Allah ya karɓi ran anti. Ana saura kwanaki 2 a fitar da ita ƙasar London. Tsayawa bayyana halin da na shiga zai ɗauki awanni masu tsayi. Illa dai ba zan manta da tattaunawar da muka yi da ita ba ranar Litinin ɗinta ta ƙarshe a duniya. Yawan ambaton sunana da take yi yasa aka kira ni na shiga ganinta. Ta kama hannuna tana zubar da hawaye, ta soma maganganu masu ɗaga hankali. Amina, kin ga yadda Allah ya yi da ni ko? Kin ga halin da nake ciki. Na so na maye muku gurbin Hamra, na so na rayu da ku na ba ku dukkanin kulawa da tarbiyya, irin wadda uwa take ba wa ɗa har ku zama abin alfahari cikin al'umma. Amma burina ba zai cika ba, ba zan samu wannan damar ba. Akwai wani abu game da ke Amina, wanda na so na gaya miki amma ba yanzu ba. Sai lokacin da na nemo miki mijin da ya cancanta da ke, wanda zai riƙe min amana da alƙawari. Allah bai yi ba Amina. Amma ko daga baya idan kin gano komai to dan Allah ki yi haƙuri. Ki ci gaba da haƙurin da kike yi. Kada ki canza hali Amina. Kada rayuwa ta mai da tausassar zuciyarki mai tauri. Kada ki bari rayuwa ta juya ki daga saliha, managarciya, natsatsiya zuwa 'yar iska Amina. Dan Allah ki riƙe mutuncinki, ki riƙe amanarki da ta Hibba hannu bibbiyu. Ki yi ƙoƙari ki jajirce ki bata irin tarbiyyar da kika samu. Dan Allah Amina ki yi haƙuri da rayuwa da duk yanda za ta shigo miki. Kada ki yarda ki nemi wani abu a wajen wani bawa. Ki mai da dukkan lamarinki ga Allah. Ki roƙe shi duk abin da kike so. Ki gaya mishi damuwarki, ki dogara da shi. Wallahi zai isar miki Amina a duk halin da kika tsinci kanki. Ta soma tari a hankali saboda magana ta yi tsayi. Sai da ta daɗe tana hutawa sannan ta ci gaba da faɗin. Ki ci gaba da zama a gidana ƙarƙashin kulawar His Excellency. Na tabbatar zai tsaya miki kamar yadda uba yake tsaya wa diyar shi. Ki yi taka tsantsan da Hibba da shiga da ita kowane irin guri. Duk wanda ya san Hamra idan ya ga Hibba ko biyu ba zai raba ba cewa ‘yarta ce. Kar ki manta mahaifinku ya san cewa kuna nan a raye. Sannan ba zai sauke mummunar aƙidarsa ba. Bayan mahaifinku akwai wanda ya kamata ki kiyaye ko sunansa kika ji Amina. Shine dalilin fadawar mahaifinku cikin rayuwar da yake ciki. Ba wani ba ne illa Alhaji Idris ɗan ƙasa. Cikin mamaki na ce, Anti ciyaman ɗin ɗan ƙasa Companies? Girgiza kai ta yi ta ci gaba da cewa, ƙwarai shine Amina, ɗan ƙasa cikakken ɗan mafiya ne, wanda yake amfani da sassan jikin ɗan adam wajen tsaface-tsafacen neman duniya. Sana'ar da yake yi na construction yana amfani da ita ne don ɓadda kama.
Ya kuma kawar da hankalin mutane ga wanda zai yi tunanin menene source ɗin kuɗinsa. Ɗan ƙasa ne ya yaudari mahaifinku a dalilin kwaɗayinsa da son abin duniya da ya ƙwallafa wa ransa. Ya ba shi gida a matsayin bashi, zai dinga biyan shi duk bayan wata 2 har ya haɗa kuɗin gidan gabaki ɗaya, kamar da yadda yake ɗana tarkonsa ga mutanen da yake so ya ja su cikin ƙungiya. Sai da ya biya fiye da rabin kuɗin sannan ya ƙara wa gidan kuɗi, ya ce kuma a wata ɗaya zai biya dole ko kuma ya ƙwace gidansa. Da haka yake samun nasara akan mutum ya bashi zaɓin zai nuna mishi hanyar da zai samu kuɗin da zai biya, har ma ya fi ƙarfin buƙatun da yake da su. Wannan shi ne silar da mahaifinku ya faɗa tarkon ɗan ƙasa ya shiga wannan mummunar rayuwar. Ko Hamra bata san cewa na san wannan bayanin game da babanku ba. Wani abokin karatuna da ke garin Kano yake bani labari yanda yayan shi ya faɗa tarkon ɗan ƙasa da yanda ya yaudare shi, sai na ga yayi iri ɗaya sak da irin yanda ya yi wa babanku. Ban tabbatar da zargina ba sai da naje gidanku wata rana muke hira da Hamra. Take gaya min Jibril ya yi tafiya garin Nasarawa jana'izar ubangidansa Alhaji ɗan ƙasa. Tun daga lokacin jikina ya yi sanyi. Na yi ta tunanin yadda zan yi ƙoƙarin yi wa Hamra bayani, amma na rasa hanyar da zan bi. A cikin haka ne na tafi karatu ƙasar waje. Amma kullum kuna cikin raina kuma ina sa ku a addu'o'ina. Sannan ina da burin taimakon Hamra idan na dawo ta kowace iri hanya da zan iya. Ashe Allah ya raba ganawar mu. Da wannan dalili nake gaya miki Amina, ki kiyaye duk wata hanya da za ta sada ki da garin Kano ko Maiduguri. Ki yi kaffa kaffa da Hibba. Ki yi ƙoƙarin hana ta shiga kowane irin waje, musamman inda ba ku sani ba. Rayuwarta ta fi taki hatsari. Ki yi haƙuri Amina. ‘Ya'yan Yakura suna kallon ki da taba mutuwarta, saboda haka ba za ki ji daɗin mu'amala da su ba. Ba za ki ji daɗin zama a Maiduguri ba ko da ba ku da matsalar babanku. Ina jin tausayin halin da kike ciki. Ina jin tausayin halin da za ki shiga Amina. Amma Allah da ya halicce ki ya fi ni tausayin ki, kuma shi ne ya san hikimar da yake cikin rayuwarku. Saboda haka kada ki bar Allah, shi ne kaɗai gatanki, kuma shi kaɗai ne zai tallafi rayuwarki. Maganganun da anti ta dinga min a wannan rana masu yawa ne kuma masu nauyin gaske. Maganganu ne waɗanda suka sarƙe tunanina suka kuma kulle min kai. Na dinga Allah Allah ta samu sauƙi ta tashi daga wannan rashin lafiya, ta yi min bayani dalla dalla yadda zan fahimta. Ashe cutar ba ta tashi ba ce. Sati 2 bayan mutuwar anti zaman gidan ya soma sauyawa. A hankali ya soma gano wasu abubuwa game da His Excellency wanda suka kulle min kai tamau. Extra care ɗin da yake ba mu yayi matuƙar yawa, tausayawa da hidima iri-iri wanda ko da ran anti ba mu sami irinsa a wajensa ba. Sau biyu yake shigowa wajen mu kullum, kuma baya fashin saka min kuɗi a account. Tun ina godiya har abin ya soma bani tsoro, na dinga roƙon shi ya daina saboda babu abin da zan yi da su. Tunda babu abin da muka nema muka rasa ni da Hibba. Hatta masu aikin ɓangaren anti ya ce kowa ya zauna ya ci gaba da aikinsa. Kayan ɗakin anti ya sa aka yi musu kima ya siya, sannan aka raba gado. Yaron ta Jawad yana hannun mamansa a can Maiduguri. Sun karɓe shi da sharaɗin idan ya isa makaranta dole za su dawo His Excellency da shi. A daddafa muka yi kwanaki 40 bayan rasuwar anti. Tuni hutuna ya ƙare, amma na rubuta report na bayar akan cewa mahaifiyata ta rasu. Na rasa me zan yi, yaya zan yi da Hibba a gidan? Tafiya zan yi Kaduna na batta ko kuma ɗaukar ta zan yi mu tafi tare na katse mata karatu? Me nufin His Excellency a kaina? Ban gano amsa ta ba sai ranar da uwar gidan anti ta kai ƙarar shi gidansu wajen iyayensa, cewa lallai su tambayar mata shi menene matsayina a gidanta. Ta koro musu bayani tun daga ranar da anti ta zo Kano biki ta taho da mu. Kawo rashin lafiyar da na yi ya zuba miliyoyin kuɗi suka ɗauke ni shi da anti suka kai ni Indiya aka yi min magani. Ɗaukar karatuna da na Hibba da kuma muguwar kulawarsa a kaina. To idan da abubuwan da yake mana saboda anti ne, ba antin ta kwanta ta mutu ba? Ta ga ɗan da ta haifa ma iyayenta sun karɓe shi. To me dalilin da mu za mu ci gaba da zaman musu a gida? Mu koma inda muka fito mana. Menene dalilin sa na fansa kayan ɗakin anti da ƙin sallaman ma'aikatan sashenta? Me yake kai shi wajen mu sau biyu a rana komai tsaurin ayyukan da yake da su? Lalle tana buƙatar wa'annan amsoshin. A lokacin da take maimaita wa'annan zantukan gabaki ɗaya mu muna falon His Excellency. Iyayensa uwa da uba da shaƙiƙai guda biyu suna zaune, sai uwar gidansa mai koro bayani. Ni da Hibba muna makure a gefe muna makyarkyata, lalle kalin dangi bai yi ba. Cikin nutsuwa da kamala dattijan arziki mahaifin His Excellency ya soma mishi tambayoyi. To ka ji abubuwan da matarka ta faɗa, shin an yi haka ko ba a yi ba? Ba tare da shakka ko fargaba ba ya ce an yi. To menene manufarka akan waɗannan bayan Allah? Wasu kalmomi ne marasa daɗin ji da saurare suka rikito daga bakin His Excellency, kamar an yi ɓarin markaɗe. Dan wasu a falon ma sarƙewa suka yi da tari. Ni kam toshe kunnuwa na ne duka biyun da hannuna ina girgiza kai. Ina jin kamar a tariyo baya a ce ban ji abin da ya faɗa ba. Cewa fa Alhaji ba ni da wani nufi akan ta sai alkhairi. Yaran marayu ne kuma ba su da kowa. Haje kuma ta bar min wasiyar cewa idan har ina ƙaunarta da gaskiya, to na auri Amina ta maye gurbinta. Wannan kalamai sun gigita na sun rikita ni sun kuma ɓata min rai. Take na ji tsanar His Excellency tsana mai tsanani. Take na ji duk wani kima da mutuncinsa da suke a idona sun zube ga baki ɗaya. Mijin anti of all people? Ashe haka mutanen duniya suka koma maciya amana? Ashe His Excellency zai iya yi wa anti haka? To ni kuma maza sun kare a duniya, zan iya yarda na aure His Excellency ne? Ashe ko zan iya auren babana. Uwar gidansa Hajiya Barira ta soma sauke kwandon bala'i.
Amma His Excellency ya mata wani mugun kallo, dole ta nutsu. He actually means every word he said. He was ready da duk abin da zai fuskanta akan muradin da yake ransa. Kuma ta san shi ba sanin shanu ba akan kafiya da dagewa akan abin da ya sa a gaba. Cikin sanyin jiki da wata iri ya nutsu, Alhaji ya tausasa murya ya dubi sashen da nake ya ce, "Ki Amina, kin ji abin da ubangidanki ya ce, shin kin amince?" Kafin na kai ga magana, Hajiya Barira ta yi tsallen albarka ta miƙe za ta so mu haya gaga. "Idan kika sake magana a wajen nan ba tare da izinin Alhaji ba a bakin aurenki." Sai ta yi lakwas ta koma ta zauna, tana jinjina tsafin zunzurutun rashin mutunci da His Excellency yake nuna mata yau. Alhaji ya sauke ajiyar zuciya, sake maimaita min tambayarsa. Cikin kuka matsananci na girgiza kai. Wallahi billahi azim ba zan iya ba. Har abada ba zan iya kallon baba His Excellency a wani matsayi bayan na uba ba. Anti bata haife ni ba. Amma wallahi idan har zan iya auren mijinta, to zan auri babana. Dan Allah ku yi haƙuri ku rufa min asiri. Na ci gaba da wani irin kuka mai ɗaga hankali. Falon ya yi tsit, jikin kowa a sanyaye. Musamman His Excellency da yake jin kamar zuciyarsa za ta tarwatse. A ƙarshe dai Alhaji cewa ya naje na nutsu, bayan sati za a sake magana. Amma na haɗa kayan mu baki ɗaya, gobe idan Allah ya kai mu zai aiko mu koma gidansa kafin a warware komai. Ni dai ina haɗa hanya na ja hannun Hibba muka bar falon, kaina kamar zai tarwatse. A wannan dare na ga jalala da masifa da tashin hankali. Na tabbatar zama na a cikin wannan gida ya ƙare. Tunda dai cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko dai na auri His Excellency ko kuwa na san inda dare ya min. Idan na koma gidan su His Excellency kuma na ce ba na son ɗansu, wani lokaci zan ƙara musu a gida? A ina na san su? Menene alaƙa ta da su da za su riƙe mu? Idan kuwa haka ne, to ai ko zama bai kama ni ba ma tun farko, tunda na san amsa ta a'a ce. To ina zan dosa ni Amina? Wajen wa zan je? Wa na sani a faɗin duniyan nan? Wata zuciya ta ce ki koma Kano gidan Malam Lawali, ba za su ki karɓar ki ba. Sai wata zuciya ta ce, kin manta haɗarin da zamanki a garin Kano yake da shi saboda Hibba? Kin manta ƙarya da kika yi wa iyalan Malam Lawali? Sannan iyayenki ne su ko ƴan uwan iyayenki da zaki koma musu gida? Ki kuma zauna bayan taimakon da suka yi miki a baya. Take na soke wannan lissafin bayan gargaɗin da zuciyata ta yi min. Na ce ko wajen Hajja Kaltum zan je. Na tuna irin kallon tsana da zargin da take cilla min da maganganun da anti ta gaya min a kansu. Shi ma na soke. To ina zan je? Gidan su Ammi? No. Me zan je na yi wajen wayannan mutanen da ba su taɓa takowa gidanmu ba, har sai da Amma ta kwanta ta mutu? Me zan je na yi wajen mutanen da suke ji kamar su kunna wuta su jefa Ammi? Ya ma za a yi su karɓe mu? To ina zan je? Ba ni da kowa, ba ni da komai a duniyan nan. Ban san kowa ba, ban san ko ina ba. Kada ki nemi taimako a wajen kowane bawa komai rintsi Amina. Ki nemi taimako a wajen Allah. Shi kaɗai ne zai baki ba tare da ya nemi wani abu a wajen ki ba. Shi kaɗai ne zai baki ba tare da ya miki gori ba. Sannan shi ne mai arzikin da arzikinsa bai taɓa ƙarewa ba. Kalaman Amma suka dinga dawo min kamar a lokacin take wannan karatun. Sai na faɗa toilet na yi alwala ne na fula raka'a biyu, sannan na maida goshi na ƙasa na fashe da matsanancin kuka. Ina kwararawa Allah kirari. Ne masa bayanin halin da nake ciki dalla-dalla kamar ina ganin shi. Na kuma bashi amanar rayuwata da ta 'yar uwata ga baki ɗaya. A ƙarshe na nemi mafita a wajensa. Ban gushe ba a wannan daren ina addu'a sai da na ji zuciyata ta tsayar min da tafiya Kaduna. Nan da nan na tashi na ji akwati na dinga loda kayan Hibba da duk wasu abubuwan amfaninta. Kayana kala biyar kawai na ɗiba, dan ni wannan duniyar da abubuwan da suke cikinta sun fice min a rai. Wata rayuwa nake hangowa kaina mara hope da kuma building future. Da asabahin wannan rana ne wa gidan His Excellency ban kwana. Bayan na yi rubutu na aji akan dining, na ninke takardar na ɗora wayata a kai. Salam, ina godiya Baba His Excellency da dukkan kulawa da soyayya da karamcin da kai a gare mu. Allah ya biya ka. Amma buƙatar da ka zo min da ita tafi ƙarfi na, tafi ƙarfin na ci gaba da zama cikin ƙarƙashin kulawarka. Ba zan iya ba. Kuma ba zai yiwu na bijirewa buƙatar ka na ci gaba da zama a gidan mahaifinka ba. Mun tafi. Akwai dangin mahaifiyata a Kamar, zan je na neme su. Dan Allah kai min alfarmar ƙarshe a rayuwa. Kada ka sa a neme ni a kafafen sadarwa, don hakan zai zama barazana a rayuwarmu ni da Hibba. Ina maka fatan alkhairi. Na ce masa kamar za mu tafi ne don kai ya shiga nema na a Kaduna. Na kuwa tabbatar zai iya samu na. Ni kuwa a yanzu bayan Kaduna bani da garin da na sani, bani da inda zan je na zauna, bani da kowa a rayuwa sai Hibba. Bayan na idar da sallah asuba na tashi Hibba ta yi wanka. Na fito mata da wata abaya mai kyau da mayafinta. Ni kan ban tsaya yin wanka ba. Ɗaya daga cikin lafayin Amina guda huɗu da na zaɓa a lokacin da za a sadaukar da kayanta na saka. Mai tsananin arha ce da laushi kamar auduga, ta ji jiki sosai, amma ko kaɗan ban damu ba. Karfe 8 na safe tuni muna tashar Dukko cikin motar da ta yi lodin garin Kaduna. Kan Hibba na cinyata tana bacci bayan dogon lallashin da na yi mata, tunda a gabanta komai ya faru. Kuma a shekarunta 8 ta soma fahimtar rayuwa da abubuwan da suke faruwa da mu. Sai dai wani abin mamaki, Hibba ba mai magana ba ce ko kaɗan. Idan har ba kai ka sako ta cikin sabgarka ba, to ba za ka ji bakinta ba. Muskila ce lambar ƙarshe, kuma ba ta da hayaniya ko karamniya, komai nata irin na Ammi. A yanzu kam tambayoyin da ta yi min sun ɗaga min hankali kuma sun bani mamaki.
A daidai lokacin da muka samu waje a mota muka zauna ne take cewa, "Ammi, ina za mu je? Wai mu ba mu da kowa ne? Ba mu da ‘'yan uwa dan Allah? Ammi, mu tafi gidan ‘yan uwanmu dan Allah mu huta da wannan abubuwan." Sai da na yi matuƙar dauriya kafin na share hawayen da suke taho min. Ban ce mata komai ba har ta soma shishshekar kuka a hankali. Na kwantar da kanta akan cinyata ina shafa bayanta kawai. A wannan halin ba zan iya magana ba. Ba ni da wannan ƙwarin gwiwar. Da ƙyar na samu ta yi bacci kafin mota ta cika, direba ya ɗauki hanya. Kaduna. Gidan da nake sauka ne sanda ina sabis muka wuce direct. Muka yi wanka, na siyo mana abinci muka ci, sannan muka kwanta. Farkon matakin da na fara ɗaukawa kaina a wannan rayuwa shine nesanta kaina da duk wani abin hannun mutum. Saboda irin rashin tabbas na rayuwa. Duk wanda ka jingina da shi, wata rana sai ka wayi gari ya barka, ko dai mutuwa ta yi halinta, ko kuma yanayin rayuwa ya canza ya gaji da kai. Da haka ko sau da ji ne na cire ta a raina, kuma zamana a gidansu ba mai ɗorewa ba ne. Idan har ina son tsira da mutunci na, ba a zo ana koran mu ba. Na duba account ɗina na ga kuɗaɗen da suke ciki, sai na yi hamdala. Cikin kwanaki 7 na sami gidan haya a unguwar da ta dace da ni. Gidajen guda huɗu ne kamar wanda na bari, flat biyu a sama, biyu a ƙasa. Duk sauran matan gidan matan aure ne, don haka hankalina ya kwanta. Washe gari na tattara kayan mu kaf, na sami mai mota ya kwashe mu zuwa sabon gidan. Sannan na shiga kasuwa na yi mana siyayya kayan masarufi tun daga kan shinkafa, taliya har zuwa magi. Saman shafawa da turare da duk wani abu da ɗan adam yake buƙata na rayuwa mai sauƙin kuɗi. Sannan na kai sunan Hibba makarantar da nake sabis, na biya komai, aka bata dukkan abin da ɗalibi yake buƙata. Daga nan na shiga wani supermarket na siyo mata school bag da lunch box, da su cornflakes da lemo da biskit da sauran abubuwan da take tafiya da su makaranta. Zagewa ne na share gidan tas, na wanke toilet. Hibba na taya ni da mopping sai da muka ga ko ina yayi tas. Sannan na kunna turaren tsinke muka yi wanka muka shiga ɗakin muka kwanta. Gidan har da furnitures ɗinsu masu rangwame, da kujeru da labule da kayan kicin daidai gwargwado. Duka suka haɗa a cikin kuɗin hayar, don yawanci student ne suke kama irin gidajen, ko ma'aikata daga wani garin marasa ƙarfi. Sabuwar rayuwa mai cike da sauyi da ban mamaki muka shiga a garin Kaduna. Tun daga ƙarfe 4 asuba nake gama bacci, sai ne alwala na fuskanci gabas, ne addu'o'ina da ibaduna har ai sallah. Sannan sai na tashi ba ta yi sallah mu yi azkar da karatun Alƙur'ani yanda ya samu. Daga nan zan shiga kicin na sarrafa mana abin da ya samu na breakfast, na dafa mata abin da za ta tafi da shi makaranta, tunda wuni take yi a can sai ƙarfe 5:30 take dawowa. Makarantar tasu boko ce haɗe da Islamiyya. Ni a fannin boko nake karantarwa kuma ƙarfe 2:30 nake tashi. Sai na dawo gida ne abubuwan da zan yi. Na mana abinci, idan lokacin tashi yayi na koma na ɗauko ta mu taho. Muna dawowa zan sa ta a gaban mu yi homework, sannan na yi mata lesson, sai magariba muke tashi daga wajen. Bayan mun yi sallar magariba da isha sai mu ci abinci. Muna gama Hibba take bacci, ni kuma sai na ɗauko kayan rubuce-rubuce na na saka a gaba na yi ta yi. Cikin satin na siyo sabuwar waya don buƙatar amfani da intanet wajen aikace-aikace na da na Hibba da kuma rubutuna da nake son bunƙasawa. Sai gani na buɗe shafuka a Facebook da Twitter da Instagram. Na tsinci kaina da cike wajen suna da Safa Yarwa. Safa shine sunan da kakana yake kira na a dalilin an haife ni a tsakanin Safa da Marwa. Sai kuma Allah ya sunan bai bi ni ba. Shi kaɗai yake kira na da Safa, kowa Amina yake cewa. Sunan uba ko dama na daɗe da soke shi. Ba na fatan wani abu nashi ya sake haɗa ni da shi a rayuwa. An ce da uba ake ado. Ni nawa mai abin kunya ne wanda da shi gara babu. Da haka sai na ciro sunan garin da aka haife ni na laƙaba akan sunana, haka ma Hibba. A maimakon na saka username ɗin da sunana, sai na tunanin why not na soma blogging kamar yadda na daɗe ina sha'awa. Na soma tunanin akan wani maudu'i zan buɗe blog ɗin. Sai na zauna ne tunanin irin rayuwar da na yi, da dalilin faɗawar mu cikin halin da muke ciki. Da yanda masu matsaloli irin na su Ammi ba su da ƙwarin gwiwa fitowa su fallasa asiran mazajensu da irin halin da suke ciki, har mazajen su samu nasarar tarwatsa musu iyali. A ƙarshe baƙin ciki ya sa su faɗi su mutu. Abin da suka haifa su shiga wani hali. Babu kulawar iyaye, babu tarbiyya, babu isasshen ci da sha. Wani zuban a titi rayuwarsu take karewa. A irin wannan rayuwa ake samun manyan 'yan ta'adda, ƙasarguman barayi da karuwai, da kuma 'yan shaye-shaye marasa adadi. To babu kwanciyar hankali da kulawa daga iyaye guda biyu. Babu soyayya da jin kai, me ya rage ga ɗa? Tushen samun cikakken ɗa mai nutsuwa da tarbiyya da lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa da zuciya yana samo asali ne daga irin kulawar da yaro ya samu a wajen iyayensa. Yaran da suka taso a gaban uwa da uba wanda suka fahimci juna, suka sauke haƙƙin da ke kansu, suka rungumi 'ya'ya da soyayya da kulawa, sun fita daban da duk wani ɗa a duniya. Idan har aka samu akasin da yaro ya taso cikin gidan da iyayensa ba su da kwanciyar hankali da fahimtar juna, kullum suna cikin faɗa da zage-zage, ko kuma shi uban yana azabtar da uwar, ko kuma uwar bata tsaya ta mai da hankali akan tarbiyyar gidanta da 'ya'yanta ba, to akwai gagarumin matsala. Rashin jituwar iyaye shine mataki na farko da yake lalata tunanin 'ya'ya da gurɓata musu rayuwa. Su zama emotionally abused, su rasa walwala da farin cikin da yaro mai shekarunsu yake buƙata.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.